Kira zikirin ruwa. Zikirin ruwa. Kaga mai yin zikirin ruwa ai yana ruwa. Ƙwarai kuwa. Wato abin da na kafa wannan bidiyon, ‘yan uwa, mu ringa tuna ni'imar da Allah ya yi mana, muna gode mar. Uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Duk mutumin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya haska mar ƙirjinsa, zuciya ta zama a buɗe, ya zama ya rayu akan tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, tafarkin da sahabbai suka rayu a kai, rigingimun ƙungiyoyi ɗin nan ba su ruɗe shi, ƙoƙarin ya turawa ɗan waccan ƙungiyar haushi, yana kallo ya ringa bin hanyar da ya san akwai ƙaya a cikinta. Idan Allah ya tsare ka daga wannan, to ka irga wannan cikin ni'imomin da Allah ya yi ma. Wanda kuke rigima da shi yake zagin ka akan ka ce ya bar wannan rayin hankalin, ba kowa ne yake zagin ka da mugunta ba. Wallahi wani tsakaninsa da Allah ya ɗauka Allah ake bautawa a haka. Ba duka ba ne suka je a matsayin sun je iya shege gurin. Dama wani already ya san wannan ba zai yi a ce annaba sun yi wannan ba, ya san hauka ne. Amma akwai wanda shi tsakaninsa da Allah ya ɗauka Allah ake bautawa, kuma lada za a samu. Saboda me? Ai ya ji a cikin maganar ana cewa Allah Allah. Da haka in ma a cikin sokawe ake higa ai birgima ai nutso a cikin tabo, tunda ya ji a cikin harkar ana cewa Allah Allah Allah, Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu, to shi tsakaninsa da Allah bisa ga jahilcinsa gani yake bayan da za a yi tunda Allah ka ce a ce ba baka lada ba. Sannan ko yan uwa sun fahimta. Wanda yake rigima da kai suke zagin ka akan ka ce su raye akan tafarki da haske na koyarwar Annabi, ba kowa ne yake zagin ka da keta da mugunta ba. Akwai waɗanda na farko dama Ubangiji bai kaddara sun yi ilimi ba. Sunansa ma in ka rubuta mai kai mai wasali ka ce ya karanta ya haɗa, ba zai iya ba. Kuma ya haɗu da waɗansu wato ‘yan 419 ɗin imani sun sace mai imani domin ta samu ƙarin mabiya, a ce tafiyarsa akwai mutane da yawa, ya yadda ya halakar da mutum, ya san ɓata ake yi. Idan dan Allah waye zai so ya ga sirikinsa a cikin wannan gurin yana nutsewa a cikin wannan taɓan ana zikiri da shi? Ba ma mahaifinka ba, kaka ce na zage ka, bawan Allah. To ko abin da ba ka son ka ga babanka a ciki kuma a ce ma ibada ce, kai dabban ina ne? Ya wace ibada ce ba ka son a ce ga mahaifinka a ciki ana yi da shi? Na tabbatar ko wanda yake bin ɗariƙa, idan ka ce wancan na tsakiyar Ɗahiru Bauchi ne, ta zai ƙarya kake yi, Ɗahiru Bauchi ba zai wannan rain hankalin ba. To wani aikin lada ne baka son a ce ga Ɗahiru Bauchi a cikin masu yi? Ban sani ko mutane suna fahimta. Ko wanda yake bin ɗariƙa, idan ka ce mai ai Shehu Tijjani har ya mutu haka ake ga cikin ruwan nan ana wannan abin da shi, ta zai ƙarya kake, Shehu Tijjani ba zai wannan abin ba. A to wace kuma aikin lada ne, ibada ce, amma kake ganin in an ce Shehu Tijjani yayi an zage shi? To shi yasa a cikin mutane akwai dabbobi. Wani abin kawai in ba dabba ba ko baka da ilimi a hankalinka, in dai kana da bambanci da tinke gidanku, za ka gane abin bai kama da hankali ba. Na rantsi da Allah, ba dan zuwan da'awar sunna da ta wayar da kan mutane ba, wallahi da sai kaga alhajin Allah a cikin mota haya landa irin Faradan nan ko Land Cruiser, irin manyan motocin nan, wallahi in ya fito ya miƙa ka ganin ɗinsa da guraye da kambu, an ce man maganin tsari ne. Amma yanzu ka gaya min wanne wayayyen Alhaji ne zai fito daga cikin jib ya ɗaure guru a nan ɗinsa, a ɗaura ma laya guru a nan, a jikin gurun akwai layoyi guda shida. Daga wani ya zo ƙofar gidanka neman ka a fusace bai tadda kai ba, bayan ya bar gurin idan ka zo aka ce ai yanzu wani ya zo iya neman ka, ka ce ai wannan maganin saɓani ne yana yi. Haka ba wannan shirka fa take. Har yanzu in ka je ƙauye akwai fa waɗanda ba su yadda wannan abin ƙarya ba ne ba. To shi yasa kar kai mamakin wani kuma abin ni in ka gaya mar wani abin da kai ilimin ka ya nuna ma hauka ne, shi kuma bai yadda hauka ba ne. Shi kansa wannan mahaukacin na birni, shi da kansa in ya je ƙauye zai ce da wani wannan gurin ka cire, ƙarya ne baya yi. Wannan mutumin ƙauyen ya ce ƙarya kake yi. To.
To wannan mahaukacin birnin a lokacin zai ringa mamaki, wai dama har yanzu akwai wanda zaka ce ma guru ƙarya ne bai yarda ba. To shi kuma yanda yake kallon wannan mutumin ƙauyen a mahaukaci, kuma mutumin ƙauyen ganewa ne bai ba, kai ma a haka kake kallon sa akan wasu abubuwa. Wallahi haka abin yake. Haka kawai mutum zai zo neman ka a ce ba kai yanzu duk wanda ya baka maganin saɓani ka ɗaura, ai ya cuce ka, ai za a kawo ma kuɗi ba tare da kai ba sosai kuwa. Ko a zo ta sayan fuloti, ka tallata gona shakta 10, a zo saya kuma a ce ba a tadda kai ba. Kai duk wanda ya zo neman ka sai ka bar gurin, sai ka bar gurin sannan zai zo. In ya bar gurin kai kuma ka zo. Shi asali fa maganin saɓani da yana yi ma rayin hankali. Asalin maganin saɓani ma da a ce gaske ne to hauka ne, saboda zai ma saɓani da arziki. To haka abubuwan suke. Ba dan zuwan sunna ba da ake wayar da kan mutane, da yanzu mutane guru in za ka yi gida in ka gama sai an binne laya saboda ɓarawo kai ya tsallaka. To layoyin ma yanzu ɓarayi sacewa suke yi. Ka je nan Kurmi ka gani, ka zo akwai shagon da zan kai ka a haɗa ma kayan bokanci in dai kuɗin ka sun kai. Duk kayan da boka yake baka tsoro da su, in ka je Kurmi ka ce zan kama harkar bokanci, set nake so a haɗa mu, su sun san abubuwan da za su haɗa maka, je ka sa a ɗakin. Shirme ne ba a Kurmi ake sada kayan ba, a suke kawowa ba. A sanar kuma mutane sun gane. To haka abubuwan suke. ‘Yan uwa, Allah shine Allah. Ba wani wanda yake tsarewa sai Allah, ba wanda yake bayarwa sai Allah, ba wanda yake yi sai Allah, ba mai yin taimako sai Allah. Sawa'un cikin mala'iku, sawa'un cikin annabawa, sawa'un cikin manzanni, sawa'un cikin waliyai, sawa'un cikin kowane irin ‘yan baiwa ne kadai. Idan sta'asta fasta'in billah. Kadai taimakon Allah ka tsaka nema, shi kadai ne yake, shi kadai ne yake, Allah ne kawai yake. Da Allah ya ce wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. To ahada ɗin nan fa kowa ya ta hafe shi. Kai zaka duba girman mala'ika ne, an ce ai ko mala'ika Jibrilu baya taimako, sai ka ji an kaskantar da shi. Da ka san girman Allah ba za ka ɗauki Jibrilu komai ba. Zaka duba girma da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban dukkan wani halittu, mafi karamci, mafi kyakkyawar ɗabi'a, mafi kyawun halaye, mafi kyan asali, mafi tsoron Allah mutane. Sai ka ji an ce ai shi ma baya yin kaza, Allah ne kawai yake, sai ka ji kamar an rage wa Annabi matsayi. To da ka san wane ne Allah ubangijin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to da in ana ambatan Allah a ƙasa zaka ringa hango Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ringa kai shi kafaɗa da kafaɗa da Allah ba. Eh, rahin ka san Allah shine kake ganin in ba a daidaita ta da Annabi ba kamar an rage wa Annabi matsayi. Amma shi Annabi da isan waye Allah ya fi kowa takaici in yaji kana kai kusa da Allah, ba ya so. Ya ce man kana halifan falyahlif billah. Annabi ya ce duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah. Wani sahabi ya miƙe ya ce ya Rasulullah, kai ma ba zan rantse da kai ba. Annabi yana zaune ya miƙe ya ce yanzu tun ina raye za ku ringa haɗa ni da Allah. Shi ya san Allah ba sa'ansa ba ne ba. Kai ne dabba ake gaya ma Allah Allah ne, kake ganin wai sai an maki shi. Shi annabin da kake ta da jijiyar wuya a kansa ya san ba nabiyin Allah ba ne shi, bawan Allah ne. Kaman ka je kasuwa ka sayo bawa, kaga agunka ba kowa ba ne, ma'ana ka isa da shi. To matsayin Ubangiji a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son shi, yana ƙaunarsa fiye da kowa, amma Allah yana kallon annabi ne a matsayin bawansa. Yasa su ce subhanallazi asara bi abdi, tsarki ya tabbata da wanda Isra'i da bawansa, annabi bawansa ne. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya sauka da bawansa littafi. Bawansa yake cewa. Amma kai yanzu ka isa, akwai wanda zai kalli annabi ya ce ma bawa? Ya fi ɗa zama ɗa ma saboda yanci, sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa daraja da girma, amma a gurin Allah bawa ne. E, da ka san waye Allah, to kai da in aka ce maka ka ce annabi na biyunsa ne, za ka ji tsoro. Shi annabin da ke ya san waye Allah baya son ka haɗa shi da Allah sosai. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu daina yin abin da annabin baya so, abin da annabin yake fushi idan aka yi.
Kai yanzu a gaban Annabi ka miƙe ka ce ina neman taimakon Allah, amma a wannan gaba sai ka cire Allah ka ce taimakon Annabi kake nema. In kai wannan abun a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya ba ma zai yi. To mu ji tsoron Allah, kan wani malami ya ruɗe ka ya halakar da kai, ka ji tsoron Allah. Duk laifukan da muke yi, muna laifuka ba dare ba rana. In muka kuɓuta daga wannan shirkar, Allah zai mana gafara, zai mana afuwa in Allah ya yarda. Wannan shirkar da ake raba ka da ita, bawan Allah, wannan shirkar da ake raba ka da ita, bawan Allah, ita ce kawai ta rage maka. Yanzu zamani ne na sabo, na ganin laifi da zunubai masu yawa. To kuma kar a ce har shirkan ma sai ka taɓa, bawan Allah. Masifar za ta yi ma yawa wallahi. Shirka dai ka yi haƙuri kar ka ga ciki. Sauran laifuka da ka kasa hana kanka yi, kai ta istighfari, amma shirka kakka da dare kai ga cikinta.